A ci gaba da bayanin Corel Draw ɗinmu, wa'innan na wancan bidiyon ne, so bari in goge su gaba ɗaya. Sai in danna delete a keyboard ɗina, ko in zo edit, sai in danna delete ɗin nan, sai in shigo da wa'innan hotunan guda huɗu saboda in yi bayanin abin da za mu yi bayani yau da su a kai. Na farko shine za mu yi bayanin wannan polygon tool ɗin, sai basic shape, sai kuma text tool. Ana amfani da polygon kamar yadda ake amfani da wa'innan, wato idan ka zana shi, misali ka riƙe control, kamar yadda za ka yi zana rectangle ɗin nan ka rage shi ko ka ƙara shi, haka shi ma ake yi da polygon. Za ka iya rage shi kuma za ka iya ƙara shi, kuma za ka iya sa mishi, za ka iya ƙara mishi kauri, za ka iya kuma ba shi kala ta ciki ko ta waje. Duka mun yi bayanin yadda ake yi a wancan bidiyon. To sannan shi polygon yanzu yana wannan yana da ɓangarori guda biyar, wannan huɗu yake da shi nashi, shi kuma polygon yana da shi fiye da huɗu. To yanzu wannan yana da guda biyar ne, za ka iya ƙara mishi ya je guda shida ko bakwai ko takwas. Wannan kenan. Sannan kuma polygon yana da yanayin da za ka iya canza shi. Idan ka yi amfani da shape tool ɗin nan, za ka iya canza mishi fasali. Misali, bari in ƙara wannan ya je misali guda takwas, sai ka in janyo wannan ciki, misali in riƙe control haka, sai in sake. In kuka lura, wannan abun nan sake ki da wannan abun katin auren. To wannan misali ne guda ɗaya wanda za ka iya amfani da shi idan ka tashi, misali za ka yi kalan wannan katin auren, shikenan. Ina jin wannan kalan zai iya kusan kala da wannan. Wannan polygon kenan. Sai kuma muna da kuki kafin mu je nan, bayan wannan misalin inda bari na goge wannan tunda na yi da shi. Idan na ɗauko wannan hoton katin auren, in kuka lura da wannan wajen, bari na yi zooming, wannan wajen da kuke gani shi ma nan an yi shi ne da polygon. Bari na yi zoom out. An yi shi ne da polygon. Idan ka za yanzu ɗauka wannan polygon ɗin, za ka iya, bari in ƙara mishi yawa, misali ya je, bari in kai 12. Ok, bari rage mai faɗi, misali ya dawo huɗu. Za ka iya mai da shi shi ma kalan wannan. Na farko idan ka zo shape tool ɗin nan, sai ka taɓa wannan, ka danna sau biyu ka goge shi kenan, sai ka taɓa wannan gurin ka mai da shi curve. Wannan bayanin mu kenan na wancan bidiyon, kuma duk mun yi shi. Ok, kun ga yanzu ma na fi son in kamo wuri mai kyau, bari in yi zooming. Sai ka taɓa tsakiyar nan, sai ka ja shi haka sama. To da ka ja shi saman nan, ka yi shi kalan wannan wajen. In kuka lura wannan abin, to shi ma ɗin da polygon aka yi shi. To sai abu na gaba, bari na zoom out. Wannan misalin polygon kenan. Mun gama polygon, sai mu je na gaba, shine muna da star tool. Star kawai yana baka daman saka yin star ne a cikin Corel Draw. Shi ma ɗin zaka iya ƙara mishi girma, yawan shi kenan. Za kuma ka iya rage tsayin shi daga wannan wajen zuwa wannan wurin, sai ka rage mai tsayi. Misali nan in dawo da shi 30, kun ga yanzu ya rage tsayi. Ana yawan amfani da wannan a misali certificate. Aka ka ci gaba da ƙara, ok, abun ƙara yawan shi. Ana amfani da wannan a certificate. Idan aka zo aka gama zana certificate, to a ƙarshen nan, a ƙasan nan, za ku ga ana sa wani abu irin haka, sai a bashi colour ƙila ja haka a nan, sai a cire mai abun bayan shi. To da ana amfani da ko dai da polygon ɗin ko kuma da star ɗin. To sai abu na gaba shine shi ma star ɗin zaka iya amfani da shape tool sai ka caccanza shi. Abu na gaba da zamu yi shine basic shapes. Basic shapes shape ne wanda ba wa rectangle ba, kuma ba ellipse ɗin nan ba, kuma ba polygon ɗin nan ba, ba sa cikin wa'innan da zaka iya yi. To yanda ake, yanda suke, idan ka zana, idan ka taɓa guda ɗaya ka zana, to ga sauran nan a wannan wajen perfect shape, sai ka taɓa su, za ga wa'innan gaba ɗaya shapes ɗin nan babu su a cikin nan. Kowanne da kake so ka zana zaka iya riƙe control saboda ya riƙe maka faɗin su da tsayin a lokaci ɗaya. To bayan ka zana, zaka iya dawowa shape tool, sai ka taɓa wannan jan abun, ka rage, ƙara tsuke su ko ka ƙara buɗe su, ya danganta da yanda kake son abun. Kamar wannan zaka iya ƙara, ke bari in kama, ban taɓa shi ba, zaka iya ƙara rage shi ko ka iya ƙara buɗe shi. Idan ka buɗe shi gaba ɗaya, zai dawo square ne ko rectangle ɗin. Wannan kenan. Idan ka taɓa wannan wuraren, misali bari in dawo kan tools, idan ka taɓa shi za ka ga kala-kala, sai ka taɓa ka ga kalan wanda kake so ka zana. Bari na goge wa'innan.
Delete a keyboard. Sai mu je na gaba, muna da arrows. In kana so ka zana arrow, za ka yi amfani da wannan tool ɗin. Sannan shi ma ɗin za ka iya shiga nan ka ga sauransu. Za kuma ka iya amfani da wannan ka yi editing shi arrow ɗin. Misali, ka ƙara rage shi ko yadda kake so za ka iya ka yi mishi. Shi ma sauran nan sai ku duba. Sai kuma abu na gaba shine wannan, shi ma wani waje ne da ake zazzana abubuwa. Duka wannan smart shapes ne wa'inda babu su a cikin wayannan guda uku, to kawai sai ku yi amfani da su. Yanzu ga wannan muna, ok, ɗazu na goge wannan bajan nan. Ana yawan yin amfani da wannan idan za a yi bajan makaranta. Misali, bari in dawo shape ɗin nan, sai in ɗan ƙara buɗe wannan. Okay. Ana amfani da wannan idan za a yi bajan makaranta. Bari in goge wannan nan, bari in ƙara mishi kauri saboda ƙila mu gan shi sosai. Za ku ga yawanci baji, idan misali an yi baji, kamar wani baji da na taɓa yi, bari in gwada sake yin shi mu gani. Sai na dawo wannan tool ɗin, sai na mai da shi convert to curves, sai na cire wannan, na cire wannan, na cire wannan, sai na taɓa nan, na mai da shi curve irin haka. Sai na ƙara taɓa nan, shi ma na mai da shi curve irin haka. To, har na sama baje na kenan. Sai misali in ba shi 4, wannan ɗin zai zama yana sama, wannan kuma yana ƙasa. To sai nan ka rubuta sunan makaranta da gefe da address. Yawanci ana amfani da wannan a baje. Sai shi ma ɗin da ka taɓa shi zaka iya zuwa sauran wuraren, zaka ga sauran, sai ka taɓa ka zaɓa wanda kake so. Zaka iya na sama ma, wannan na ƙasa, wannan na sama. To sai na gaba kuma muna da wannan. Wannan kawai wurin comic ne. Idan akwai wani abu da ake ce ma comic, wanda ake haɗa labarai amma da hoto, to sai a rinƙa rubuta, a rinƙa zana kalan wannan abun, ana yin rubutu. Misali, za a sa hoton mutum ne a nan, sai wurin bakin shi ko kan shi sai a yi haka. To sai a yi rubutu a cikin wannan wajen, sai ya zama yanzu wannan shine maganan da shi wannan mutumin ya yi. To haka misalan suke. To sai mu je na gaba. Ok, to bari mu je kai tsaye wajen rubutu. Da yake shi rubutu yana ɗan da yawa, shi bari mu shige shi kawai kai tsaye. Ana yin, in za ka yi rubutu a CorelDRAW, wannan tool ɗin za ka danna shine text, sai ka rubuta abin da za ka rubuta. Misali ce misali sai ka rubuta abin da za ka rubuta. Amma bari na yi wani abu. Idan na zo nan wajen, sai in danna enter, sai ya saukan min da ƙasa da rubutun. Sai in ƙara zuwa nan, ƙara danna enter, sai ƙara saukan min ƙasa da rubutun. Enter a keyboard ɗinka za ka gan shi. To yanzu wannan, idan kana da rubutu a haka, za ka zo wannan wajen. Yanzu kun ga rubutunka na gefe ne. Misali, in ka taɓa nan, yana left kenan. To in kana so rubutun ya zo a tsakiya gaba ɗaya, sai kai center, duka rubutun zai zo a tsakiya. Sannan kuma za ka iya right, ya dawo wannan ɓangaren hagu, dama kenan. Za kuma ka iya full justify, wato kana cewa ya sa maka kowane rubutu ya zama farkon nan da ƙarshen nan. Za ku ga in kuna da jarida, za ku rinƙa ganin kalan wannan suna yin shi haka sosai a rubutun jarida ko kuma a rubutun novels haka a na littafi duka. To bari mu ce kuma za ka yi amfani da shape tool. Idan ka zo nan, shi shape tool ɗin ka amfani da shi a haka, zai ƙara ma faɗin rubutun ne. Sannan idan kuma ka janyo, bari in yi back, idan ka janyo shi ƙasa kuma, zai raba maka rubutun taka, wato kamar yana rarraba rubutu ne shi shape tool kenan. Shi ma bari na back. Idan ka yi rubutu haka, za ka iya ƙara mishi kauri, wannan shine bold, ya ƙara fitowa. Za ka iya italic, wato ya fito ya a karkace kenan. Za kuma ka iya underlining kowane rubutun a ciki. Za ka iya bashi kala duk yanda yake so. Sannan misali yanzu na bada wannan kalan, bari na zoom in. Misali na bada wannan kalan, to sai ya zama ina so wannan a ciki, wannan ɓangaren ya zama da kala daban. To sai kai highlighting ɗin shi, sai ka danna kalan da kake so, wannan kalan zai canza. Kawai da ka zo inda kake so, sai ka taɓa, ka danna left click, sai ka sake, sai ka bashi duk kalan da kake so, wannan kalan zai canza. Misali kenan. Bari na zoom out. Idan kana kai rubutu kuma kana so ka canza mishi kala, ba kala ba, yanayi, style kenan, Sai ka zo wannan wajen da aka sa Arial ɗin nan, zai baka option, wato kalan rubutu kala daban-daban, sai ka amfani da shi, sai ka danna kawai, zai canza ma wannan rubutun. Bari ne back. Za ka iya ƙara girman rubutunka ta nan wajen, sai ka taɓa iya ƙarin da kake so. Za kuma ka iya amfani da wannan ƙarshen ka ƙara ko kuma ka rage. Amma yanzu bari in ƙara shi a haka. Sai mu je, za ga wani lokaci kana son rubutunka ya fara da manyan baƙi. To inda ake, sai ka zo wannan a menu bar akwai text, wanda yana da option nashi na da kanshi, shi text ɗin kenan, rubutu kenan. Sai ka zo change case ɗin nan ka taɓa. To kana da sentence case, in ka fara sentence ana fara shi da babban baki ne. To kana danna OK, to duka na farkon za su koma da babban baki. Dan ka dawo text, change case, ka zo ka danna upper case, shi kuma komai zai koma da babban baki. Haka idan ka zo ka mai da shi title case, shi kuma kowane farkon rubutu a cikin, misali kowane kalma farkonta zai zama da babban baki. Sai kuma idan ka koma change case, ka zo lower case, shi kuma kowanne a cikin shi zai dawo da ƙananan baki. Misali ne wannan kenan. Yanzu mu kaddara na yi wannan rubutun, to sai kuma ina so in rarraba su. Ina so in rarraba su, wannan na saman da na ƙasan kowanne ya zama daban. To idan ka taɓa rubutun, sai ka dawo wannan arrange ɗin, sai ka zo wannan break a text ɗin nan, kana taɓa shi, to zai zama ya raba maka su kowanne daban kenan. Sannan kuma shi ma kan shi wannan rubutun, kana zuwa ka danna, kana zuwa arrange, ka ƙara danna break, zai raba ma kowane alphabet, kowane harafi zai dawo daban-daban kenan. Wannan misali ne. Bari yanzu kuma kamar yadda kuka, wannan wani logo ne na wani tela. Yanzu kun ga zane nan circle ne, sai aka yi rubutu ya zagaye shi. To yanzu in kana so kai kalan wannan, sai ka zana zanen da kake so, misali wannan haka, sai ka taɓa rubutun da kake so. Misali bari in ƙara ma wannan girma, misali in kai shi 4. To sai ka taɓa rubutun da kake so ɗin, sai ka zo wannan effect ɗin, okay, ba effect ba, text, zaka ga an sa fit text to path. To kana taɓa shi, ka zo setun wannan ɗin, za ku ga rubutun ya shige, sai kawai ka sake. To yanzu kun ga rubutun ya zama ya bi wannan zanen kenan. Za ka iya taɓa rubutun, sai ƙara taɓa, ya zama rubutun ne kaɗai ka taɓa, sai ka rage mishi girma, misali ka za shi 36. Kun ga rubutun yanzu ya ragu. Za kuma ka iya taɓa shi wannan zanen da kai, sai ko dai ka ƙara mishi girma, misali ta nan haka, ko kuma ka rage shi. Shi ma kenan, wannan kenan. Sannan kuma yanzu to mu kaddara bayan ka yi wannan, ok, akwai wani lokaci za ka yi rubutun sai ga ya canza. Za ka iya zuwa ka tattaɓa nan gurin, zai rinka jujjuya ma rubutun, ko kuma haka haka kenan. To yanzu misali bayan ka yi rubutun nan, sai zama kana so ka ƙara mishi girma, ka ƙara sama da shi ko ka sauko da shi. To yadda za ka yi, kawai rubutun ne za ka taɓa ka saukar da shi ƙasa ɗin, ko kawai ka ja, ya danganta da yadda kake son abin naka. To yanzu misali bayan ka riga ka gama wannan, sai kake so ka raba shi da shi da ka raba wannan ɗin guda biyu, sorry, bari da baya, ka raba su ya zama circle ɗin daban, rubutun daban. Sai ka zo object, effect, okay, arrange kai, sai ka danna break apart, sai ka yi zaɓe su gaba ɗaya, sai ka zo arrange, sai ka danna break apart. To yanzu kun ga ga circle ɗina daban, ga rubutu na shi ma daban. Amma bari in dawo back in yi mana bayanin wani abu kafin mu wuce. Idan kuka bayan kun saka rubutun, misali ta text, kun zo fit text to path ɗin nan, rubutunku ya zo haka. To sai za ku iya canza yanayin abin ta nan wurin, ko haka ko haka. Kuna yi za ku rinka ganin yadda yake canzawa. To duk yadda kuke so sai ku taɓa ku ga wanda ya muku, sai ku yi amfani da shi. To sai kuma abu na gaba shine, okay, bari in karya wannan, shine break ɗin nan. Bayan ka yi haka, kila misali rubutunka ya zo a haka. To yanzu in kana so ya miƙe ya dawo misali yanda wannan yake, to kana taɓa rubutun, sai ka ƙara dawowa text, sai ka zo straighten text ɗin nan. To shikenan, yanzu kuma rubutunka ya dawo a miƙe kenan. Bari kawai mu tsaya a nan, sai mun haɗu a bayani na gaba, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a wannan tools ɗin da wa'innan, insha Allah, Allah ya kai mu.